Na tafi kan wani wanda shi ma na ji ya sawo bakinsa a wannan matsala, shine Dr. Gumi. Dr. Gumi shi ma ya tsomo baki a cikin wannan matsala, ya kawo tasa gudunmuwar. Ya wa 'yan uwansa Wahabiyawa nasiha da cewa kasu kuskura su yadda a wannan muƙabala da su. Ya kira ita kanta gwamnatin jihar Kano da cewa kar ta kuskura ta shirya wannan muƙabala tsakanin waɗannan malamai da shi Malam Abdul Jabbari. Da akwai wani abu da ya ja hankali na, abubuwa guda biyu. Ba ne da ta cewa wannan nasiha ce yake kuma ga ya nasa ya nasa ga 'yan uwansa 'yan Wahabiya, wannan ta rage tsakaninsu. Amma abu biyu ne suka ja hankali na a cikin maganganunsa. Abu na farko, wata magana da na ji ya kuntukawa Maulana Aminu Jeshi. Ya ce malam ya je masallacin babansu Malam Abubakar Gumi, ya ce wa Malam Abubakar Gumi abinda Malam Abubakar Gumi ke kira zuwa gare shi shine daidai. To ba na zaton Dr. Gumi yana nan a lokacin da aka yi wannan ziyara. In baya nan, mu da mu aka yi ziyara. Ni ne cameraman, ni ne rikodin ɗin wannan ziyara da bidiyo kamera, don haka ina da sauti da surar ziyarar da malam ya kai masallacin Malam Abubakar Gumi. Da haka jawabin da malam ya yi, da jawabin da Halifa Ishaq Rabi'u ya yi, da jawabin da shi Malam Abubakar Gumi ya yi, ina nan da su a ajiye. In yana so zan iya aike masa ya ji mai malam ya faɗa, amma ina tabbatar masa malam bai ce abin da Malam Gumi yake kai daidai ne ba. Malam bai ce haka ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, na ji ya kai wata gula ga Amiru Wa'izi, yana cewa abin da yake kai tsintacciyar mage ce, ai ba abin da mahaifinsa yake a kai ba kenan. To ai tun da dai a wajen shi Malam Dr. Gumi, shi malam ɗin kafiri ne, mushriki ne, wannan shine aƙidar Dr. Gumi. Da malam da Shehu Usmanu da dukkan wani sufi da ya mutu akan sufanci, a wajen Dr. Gumi kafiri ne, mushriki ne, ɗan wuta ne, babu shi babu rahamar Allah. To me ya bambanci kenan? Ai ya zama san makal. Da me za ka aibata Malam Abdul Jabbari ka ce ya sau abin da mahaifinsa yake? Au, dama akan musulunci mahaifin nasa yake? Dama akan tauhidi mahaifin nasa yake? Bayan ga ka da muryarka da sautinka ga abin da kake faɗa akan mahaifin Malam Abdul Jabbari da dukkanin ma malamai ire-irensa.
To ya za a yi musulmi ya zo wani hali a ɗora shi kan wata tarbiyya cewa yana da gausu, gausun nan kuma shine salihi waliyi, yanka roƙon mutum cikin tsanani har ya zama kafiran da sun fi shi imani, domin su in sun ga tsanani sai su koma da'awallah mukhlisina lahu din. Kai kuma musiba ta zo, a gaje ni shehu, a gaje ni shehu, ka faɗi ɗan Fodiyo, ko ka faɗi ƙadiri, ko ka faɗi Tijjani, ko ka faɗi kaza. Wannan kafircin nan ya fi kafircin Quraysh. To ina malaman da suka ɗora mutane kansu har yau ba su fito suka ce mun yi kuskure ba? Su mutu da wannan kafirci. Saboda haka duk wani malamin sufi ya zama wajibi a kan shi, in yana son rahama Allah, ya fito ya ce, ya jama'a, musulunci bai yadda ka yi istighatha da wani abu ba Allah ba. In bai ce haka ba, ina gaya mishi to mabiyan shi sun yi imanin haka, kuma ku kuka ɗora su akai, kuma a kanku ne sai kun fito kun ce ba istighatha sai da Allah, babu wani gausu sai Allah. Duk sufin da bai yi haka ba ya mutu, gargaɗi, ba zai samu rahama Allah ba har abada. Domin duk wanda ya kira wani ba Allah ba, yastaghithu bihi, to wanda mushriki ne. Haggara Quraysh.
To, wannan shine matsayinka game da mahaifin Abdul Jabbari. Da haka wace gula kuma za ka yi Abdul Jabbari? Ai, alkufru millatun wahidatu. A wajenka yadda kake ganin Abdul Jabbari kafiri mushriki, haka kake ganin Shehu Muhammadu Nasiru a wajenka kafiri ne, mushriki ne. Haka kake ganin Shehu Usman ibn Fodi a wajenka kafiri ne, mushriki ne. Saboda duk wani abin da kace shirka ne, kafirci ne, kuma mai yin su dan wuta ne, duk sun mutu suna yin sa. Suna istigasa da manzon Allah, suna istigasa da Shehu Abdul Qadir. Da haka wannan hukunci da ka bayar na kafirci da shirka ba akan sauran yan kuci ba mai yake ba, yana akan Shehu Usman, yana akan Shehu Abdullahi ibn Fodi, yana akan Shehu Muhammadu Bello, yana akan Shehu Muhammadu Nasiru, yana akan duk wani shehun ɗariƙa da duk wani mabiyin ɗariƙa. Dan babu wani ƙwaya ɗaya daga sufaye wanda ba istigasa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naka mu ƙyale Dr. Gumi, wanda ya cancanci zama abin saba misali da shi a fagen katobara a janibin manzon Allah da keta ilmin manzon Allah da sakin baki da yaɓa manzon Allah miyagun maganganu ƙazamai da yi wa manzon Allah fitsara da rashin kunya a duk duniya. Dr. Gumi ya isa a ba da misali da shi akan irin wannan. Kuma zantukansa suna nan a cike da social media, mutane duk shaidu ne akan haka. Maƙyale